عباده المتقين بنور كتابه المبين, وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين, وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 29 ga watan Rabi'i Thani, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 12, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda a tafsirinmu na ƙarshe, idan ba a manta ba, mun zo ƙarshen suratul Baqara, wanda yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon suratu Ali Imran. Za mu tashi farkon suratu Ali Imran da izinin Allah, wanda wannan sura ita ce sura ta uku a cikin jerin surorin Alkur'ani, wanda wannan shine zai zama darasinmu na farko a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 228 daga farkon Alkur'ani. Muna addu'a yanda Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana farkon karatun wannan sura lafiya, muna addu'a Allah kuma ya nuna mana mun zo ƙarshen karatunta. A cikin karatun da za mu yi na wannan sura, Allah ya arzikta mu da ikhlasi da kuma muwafaka. Allah ya mana gaman katar, ya sa abin da za mu faɗa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da ba su da lafiya, irin mai ɗaukan hoto Alhaji Mustapha, to muna addu'a Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda suka yi bulaguro, Allah ya dawo da su lafiya. Muna addu'a wannan ƙasa ta mu Allah ya sa mata albarka, ya ƙara mata albarka, ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinta. Matsaloli da muke fama da su Allah ya yi mana. Alaramma zai karanto ko da aya 4 zuwa 5 ko 6 daga farkon wannan sura, sannan mu fara bayani akan abin da malamai suka faɗa dangance da wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru bi ayati Allahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhu intiqam. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وإن سوني آيوي guda shida wanda malam ya karanta mana na farkon wannan sura, Mai suna Suratu Ali Imran. Wannan sura an kira ta da wannan sura, aka kira ta da suna Suratu Ali Imran. An raɗa mata wannan suna ne daga abin da aka samu na maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun sahabban manzan Allah sallallahu alaihi, sahabban manzan Allah radiyallahu anhu. Sun kira ta da wannan suna na Suratu Ali Imran. A cikin Sahihi Muslim, hadisi daga Abi Umama yake cewa, Abu Umama Albahili radiyallahu anhu yake cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: iqra'u az-zahrawaini al-baqarata wa ala Imran, zuwa ƙarshen hadisi, wanda in mun je asbabun nuzul za mu karanta ƙarashin hadisin insha Allah. Manzo Allah yake cewa: iqra'u az-zahrawain, ku karanta surorin nan guda biyu masu haske, az-zahrawaini, daga az-zahra ne ko az-zahru ko az-zuhratu, wanda aka kira mace zahara, az-zahra ana nufin mai hasken fuska. Amma ku karanta surorin nan guda biyu masu haske, sai ce al-baqarata wa ala Imran, Baqara da Ali Imran. Kaga manzo Allah ya kira ta da suna Ali Imran, Suratu Ali Imran kenan, Suratu Ali Imran. Haka kuma hadisi ya tabbata daga Annawas bin Sam'an radiyallahu anhu yake cewa: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu: yu'ta bil qur'ani yawm al-qiyamah taqdumuhu suratu al-baqara wa Ali Imran. Yace za a zo da alqur'ani a ranar gobe kiyama, wanda suratul baqara da kuma suratu Ali Imran suna gabatarsa, ma'ana suna gaba yana bin su. Za a zo da qur'ani a ranar gobe kiyama wanda suratul baqara da suratu Ali Imran suna gaba, qur'ani yana bin su. Wannan hadisi ne wanda yake ya tabbata, Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Haka kuma an samu ruwaya daga Imam Darimi, wanda Darimi ya fitar da ita a cikin Musnad ɗinsa, daga Makhul Ash-Shami Al-Qurashi maulahum Abu Abdullah, yana cewa: man qara'a surata Ali Imran fi yawm al-jum'ah sallat alaihi al-mala'ikatu ila al-layl. Yana cewa duk wanda ya karanta suratu Ali Imran fi yawm al-jum'ah, a ranar juma'a, to mala'iku za su yi ta masa salati har zuwa dare. To hadisi ne wanda isnadin sa sahihi ne. Haka Qurtubi ya fitar da shi ma wani asar a tafsirinsa, ya kuma jingina shi zuwa ga dai shi Imam Darimi din, yana cewa anna Uthman bin Affan qala, Usman bin Affan sahabi ne na manzon Allah, ya ce: man qara'a surata Ali Imran fi laylatin kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya karanta suratu Ali Imran a cikin wata dare, to za a rubuta masa ladan qiyamul layli. To wannan asar da Qurtubi ya kawo ya ce fi tariqihi Ibnu Lahi'a, a hanyar hadisin akwai Ibnu Lahi'a wanda shi kuma yana da rauni. Sannan Ibnu Abbas shi ma sahabi ne na manzon Allah, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, shi ma ya kira ta da wannan suna a hadisin da Bukhari da Muslim sun fitar da shi, wanda yake cewa: bittu fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hatta idza kana nisfu al-layli aw qablahu biqalil aw ba'dahu biqalil استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأ الآيات من آخر سورة آل عمران. Yake cewa na kwana a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya kwanta yayi bacci, saboda matar manzan Allah Maimuna yar uwar mahaifiyar shi Ibn Abbas din ce, to yana kwana a gidanta wani lokaci, kanwar mahaifiyarsa ce. To ya ce ya kwana a gidan manzan Allah, a gidan yar uwar mahaifiyarsa Maimuna. Yace manzan Allah ya kwanta yayi bacci har sai da rabin dare yayi, ko kusan rabin dare, wato da kaɗan bayan rabin dare da kaɗan, ko kafin rabin dare da kaɗan. Yace sai manzo Allah ya farka, fa qara al ayati min akhir surati Ali Imran, sai karanta ayoyin nan na ƙarshen surati Ali Imran. Kaga wannan sahabin manzo Allah ne, kuma sai ya kira ta da me? Surati Ali Imran. To kaga wannan suna na suratu Ali Imran ya samu asali ne daga bakin manzon Allah kamar da muka ji a hadisai, da kuma bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fuskar kiranta da wannan suna da kuma rada mata wannan suna, aka kira ta da suna suratu Ali Imran, suka ce saboda a ambaci falalar iyalan Imrana a cikin sura.
Wanda shine Imran bin Matan, wanda wato mahaifin na Maryam ne. Iyalansa su ne matarsa Hannatu da kuma ‘'yar uwarta matar Annabi Zakariya, mana da matar Imran mahaifiyar Maryam da kuma matar Annabi Zakariya mahaifiyar Yahaya, wa da ƙani ne. To Zakariya shine wanda ya reni Nana Maryam, domin a lokacin mahaifinta Imran ya rasu tana cikin ciki kafin a haife ta. To sai Annabi Zakariya ya jibinci lamarin wato kulawa da renonta, wanda matarsa wato ‘yar uwar mahaifiyarta ce, shi yasa sai ya riƙe ta a matsayin wato mijin halarta kenan, mijin halarta, wanda ita ta kasance mahaifiyarta a ‘yar uwar matar shi Annabi Zakariya ɗin ce. To sai ya yi renonta, to sai aka kira ta da Suratu Ali Imran, suratu a sura, wato sura wadda ake ambaton iyalan Imrana a cikinta, wanda ita ce na Maryam da sauran zuri'anta. To daga nan ne ta samo wannan suna. Bayan wannan sunan ma manzo Allah ya sifata ta bi Zahara, kamar da muka ji a wancan hadisi da muka karanta, ya kira su biyan az-Zahrawaini da Suratul Baqara da Suratul Ali Imran. Kaga Annabi ya kira ta da suna az-Zahra a wancan hadisi da muka karanta. Daga cikin malamai akwai Imam al-Alusi, shi ma Alusi ya ce wannan sura bayan Suratu Ali Imran da kuma wannan suna na Az-Zahra ana kiranta da suna Al-Aman, ana kiranta da suna Al-Kanzu, ana kiranta da suna Al-Mujadila, ana kiranta da Suratul Istighfar. Duk da Ibn Ashur da ya kawo wannan a cikin tafsirin sa yake cewa ban ga wani wanda ya faɗi wannan ba in ban da Alusi. Yace mai yiwuwa ya kalato waɗannan sunayen ne daga sifofin da aka sifata ta da shi, aka sifata suran da shi, kamar da Imam Al-Qurtubi ya koro waɗannan sifofi nata a mas'ala ta biyu da kuma a mas'ala ta uku da kuma mas'ala ta huɗu a cikin tafsirinsa. To an ambace ta da waɗansu sifofi, to mai wa ƙarƙashin waɗannan sifofin ne ya kira ta da waɗannan sunaye: Al-Aman, Al-Kanzu, Al-Mujadila, a Suratul Istighfar. Amma abin da tafi shahara da shi shine mai Suratu Ali Imran. Wannan shine asalin sunanta. To wannan sura ta sauka ne a Madina bisa ga ittifaki, babu saɓani, kuma ta sauka ne bayan Suratul Baqara, shi ma dai babu saɓani. Wasu malamai suka ce ita ce ta biyu bayan Suratul Baqara, ita ce ta biyu wajen sauka. A matsayin Suratul Baqara ita ce ta sauka a karan farko a Madina, ana dawowa Madina Suratul Baqara ita ta fara sauka. Suka ce ta biyu ita ce Suratu Ali Imran. Wasu malamai suka ce a'a, a Madina Suratul Mutaffifina ita ta fara sauka, daga nan Suratul Baqara ta sauka, daga nan Suratu Ali Imran ita kuma ta sauka, sannan Suratul Anfali ta sauka a lokacin da ake yaƙin Badar, a lokacin Suratul Anfal ta sauka. To wannan sai ya fa'idantar da mu cewa kenan Suratu Ali Imran ta sauka ne kafin a yaƙin Badar. In mun tafi akan wannan ra'ayi na malamai, ta sauka kafin a yaƙin Badar, saboda ya zama a yi ittifaki bisa ga cewa Suratul Anfal ita ce ta sauka ana cikin yaƙin Badar. To in an ce Suratul Ali Imran ta sauka kafin Suratul Anfal, kenan sai ya kasance Suratu Ali Imran ta sauka ne kafin a yaƙin Badar. Wannan shine abin da za a fahimta ƙarƙashin wannan fahimta, wannan ra'ayi na wa'annan malaman. To amma abin da zai nisantar da wannan fahimtar shine ita Suratu Ali Imran ta ƙunshi ambaton nasarar da musulmi suka samu a yaƙin Badar. Ta ambaci nasarar da musulmi suka samu a yaƙin Badar, sannan a cikinta akwai ambaton yaƙin Uhud. To kaga in aka ce kafin wannan ne ta sauka, to ya za ta sauka da ambaton abin da bai faru ba? Kaga zai nisantar da wannan. Amma zai halatta, zai yi ya kasance wani sashen ta ne ya sauka daga baya, sashen ta ya sauka daga farko, sashen kuma ya sauka daga baya bayan an yi wa'annan yaƙoƙa din. Zai iya haka ta kasance. Imam al-Wahidi a cikin Asbabun Nuzul ɗinsa ya ambato daga wasu malaman tafsiri cewa anna awwala hazihi sura ila qawlihi wa nahnu lahu muslimun nazalat bi sababi wafd Najran. Ya ambaci cewa malaman tafsiri sun ce tun daga farkon wannan sura har zuwa faɗin Allah ta'ala wa nahnu lahu muslimun, aya ta 84 a cikin sura, ta sauka ne tana magana akan wafdi Najran, wato wata tawaga ta mutanen Najran Wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi, wanda kiristoci ne, wanda ƙarin bayani akan su zai zo a cikin asbabun nuzul insha Allah. Wanda kuma wannan ya faru a shekara ta biyu bayan hijira, a shekara ta biyu bayan hijira. Akwai malaman da suke cewa a shekara ta tara ne, shi ma ƙarin bayani akan wannan zai zo, amma a shekara ta biyu ne bisa magana mafi inganci. Daga cikin malamai kuma akwai wanda suke cewa suratu Ali Imran ta sauka ne bayan suratul Anfal, sai da suratul Anfal ta sauka sannan suratu Ali Imran ta sauka, wanda akan wannan fahimtar sai zama saukarta ya kasance ne a lokacin da ake yaƙin Uhud a shekara ta uku a cikin watan Shawwal a shekara ta uku bayan hijira. A lokacin ne ta sauka, ana cikin yaƙin Uhud kenan, bayan saukar suratul Anfal, wadda suratul Anfal ta sauka ne a lokacin da ake yaƙin Badar, ita kuma wannan sai ta sauka a lokacin da ake yaƙin Uhud, wanda wannan shine yafi zama aqrab, kamar da Ibn Ashur yake cewa shine abin da yafi zama aqrab. Yace domin malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa faɗin Allah ta'ala wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, aya ta 121 a cikin suratul Ali Imran, wannan ana magana ne akan yaƙin Uhud. Duk malamai sun ittifaki wannan ayar tana magana ne akan yaƙin Uhud. Haka faɗin Allah ta'ala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum, shi ma dai aya ta 144 a suratu Ali Imran din, shi ma duka malamai sun ittifaki akan cewa wannan ayar tana magana ne akan jita-jita da aka yada na mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yaƙin Uhud. An yi ta yada jita-jitan cewa an kashe manzon Allah, an kashe manzon Allah. To a lokacin ne wannan ayar ta sauka, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Annabi Muhammadu bai zama waface manzo wanda kafin shi manzanni sun shuɗe. Shi idan annabi Muhammad ya mutu ko an kashe shi za ku juya akan digadiganku ne? To kaga an faɗi wannan ne a lokacin da aka yaɗa jita-jitan mutuwar manzon Allah a lokacin yaƙin Uhud. To abin da malamai suke cewa yana halatta ya kasance farkon suratu Ali Imran ya sauka ne a bayan suratul Baqara, a bayan saukan suratul Baqara har zuwa ƙarshen inda aka yi ishara na wato wafdi Najran ɗin can, mutanen Najran da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai ƙunshi wato zai ƙunshi gwargwadon aya 80 da wani abu tun daga farkon surar har zuwa aya ta 24 ko kuma zuwa aya ta 121, wanda shine wa iz gadawta min ahlika, wanda Imam al-Qurtubi ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa. Haka kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba, aya ta 79. Duka wa'annan malamai sun ambaci cewa duka wannan ana magana ne akan wato ita wannan sura din, ma kana li basharin an yutiyahu Allahu al-kitaba, wato su aya ta 49, wanda malaman Qurtubi ya ambaci wannan, yana cewa tun daga nan har zuwa wannan ayar ko kuma har zuwa wato waccan aya da muka ambata, ma kana li basharin an yutiyahu Allahu al-kitaba, duka wannan ana magana ne akan su wannan wafdu Najran da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi suka kawo masa ziyara, wanda kiristoci ne, wanda in mun ji asbabun nuzul za mu dan yi ƙarin bayani akai kaɗan. To kaga wannan ya nuna cewa kenan sashen sura ya sauka ne bayan suratul Baqara, wani sashen ta kuma sai ya sauka bayan suratu al-Anfal. An gane ko? Haka wasu malamai suka ambata. A malaman tafsiri wanda daga cikinsu akwai Ibn Ashur sun faɗa a can farkon suratul Fatiha, lokacin da suka zo tafsirin suratul Fatiha, shi Ibn Ashur ya yi bayani akan cewa akwai yiwuwar surori da yawa su riƙa sauka a lokaci guda, ba sai wata sura ta gama sauka ba sannan wata ta sauka. Kun gane? Akwai yiwuwar sura biyu su riƙa sauka a lokaci guda. Ina fata kun fahimta. Akwai yiwuwar sura biyu su riƙa sauka a lokaci guda. Kenan a lokacin da malamai suke cewa nazalat suratu kaza ba'da surati kaza, suran kaza ta sauka bayan sura kaza, ba wai suna nufin sai da wannan ta ƙare sauka ba sannan wannan ta fara sauka. Suna nufin wannan ita ta fara sauka, to tana cikin sauka ba ta ƙare ba, to sai wannan ita kuma ta fara sauka. Ina ba zan gane. To a nan an tashi lissafi wa za a fara cewa ita ta fara, wadda ta fara sauka.
Misali, wannan ta fara sauka jiya, yau sai wannan ta fara sauka, kuma suka ci gaba da saukowa tare. Wadda ta fara sauka a jiya ita za a fara lissafa, ita ta fara sauka, sannan a ce wannan ita ta sauka daga bayanta. Ba wai ana nufin sai da wannan ta kare sauka sannan wannan ta fara sauka ba. Yace akwai yiwuwar haka, kuma malamai sun ambaci wannan. Kenan ta iya suratul baqara ma tana cikin sauka, Ali Imran ita ma ta fara sauka, an gane ko? Sannan kuma wani sashi na kuma suratul Anfal shi ma bayan ya sauka, ko suratul Anfal ita ma tana cikin sauka, wani sashi na suratul Ali Imran shi ma ya sauka daga baya. Duk haka tana iya yiwuwa. Shi yasa malamai da suka tashi lissafin wannan sura, wato wajen sauka, sai suka lissafa ta a matsayin ita ce sura ta wato 89 a wajen sauka. Ita ce sura ta 89. Galibi sun tafi akan cewa ita ce ta uku wajen sauka a Madina, ita ce ta uku. Bakara ta fara sauka, suka ce kuma sai suratul Anfal, sai suratul Ali Imran. Wannan kusan shine abin da mafi rinjayen malamai suka tafi akai, duk da ba wani nassi ba ne ake da shi akan wannan, bincike ne da ijtihadin malamai ya kai su zuwa ga wannan. Gane kenan ita ce ta uku wajen sauka a Madina, ita ce kuma ta 89 wajen sauka a cikin surorin Alkur'ani baki ɗayansu. Yawa ta gane wannan. Dan haka kaga sura ce madaniya kenan, sura ce madaniya, a Madina ta sauka. Adadin ayoyinta ayoyi 200 ne a lissafin jumhurin malamai, tana da ayoyi 200. A lissafin mutanen Sham su sun tafi akan cewa ayoyinta 99 ne, 100 ba ɗaya, amma jumhur sun tafi akan cewa ayoyinta 200 ne. Malamai sun ambaci adadin kalmominta, suka ce adadin kalmomin da suka zo a cikin suratu Ali Imran shine kalma 3480. Sannan suka ambaci adadin haruffanta. Ya aka ce kalma kalma, an san kalmomi ko masu koyon larabci. Sannan adadin haruffa, alifin, ba'un, ta'un, wanda suka zo a cikinta, tana kunshe da harafi 14,525 ita wannan sura. Da haka adadin ayoyinta 200 ne a bisa ga abin da jamhur suka tafi a kai. Sababin saukarta, kamar yadda Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin tafsirinsa, da Ibn Jarir at-Tabari, da kuma Ibn Ishaq da Ibn al-Munzir da sauran malaman da suke kula da asbabun nuzul irin su Imam al-Wahidi da sauransu, suka ce sababin saukar wannan surar shine qadiyya ta wafdi Najran, wanda suka zo daga yankin Sham a wancan lokaci. Najran a yanzu tana cikin Saudiya, yanzu a inda take tana kudu maso yamma na Saudiya, kudu maso yamma, bisa iyakokinta da iyakokin Saudiya da Yemen. Ita ce bisa iyakar Saudiya da Yemen, can kudu maso yamma na ƙasar Saudiya, a nan Najran take. To a lokacin duka suna cikin yankin Yaman. To wannan wafdu Najran din wasu to mutanen Najran ne wanda suka samu labarin an aiko wani yana cewa shi annabi ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka samu labarin aiko annabi, wanda su a wancan lokaci ahlul Najran su ne waɗanda suka fi kowa tsananin riƙo da addinin nasaranci. Addinin da suke bi addinin nasaranci ne. Sannan kuma su ne cikin larabawa, su ne wanda suka fi kowa gaskata riƙo da addinin kiristanci a cikin larabawa gaba ɗaya. Ma'ana sun riƙe addinin kiristanci kuma sun riƙe shi riƙo na gangan, da gaske suke bin wannan addinin. Domin a cikinsu larabawa ne fa, su ba nasara ba ne, ba turawa ba ne ko abin nan, larabawa ne, amma kuma sai suka bi addinin mai addinin kiristanci. Sannan kuma suka yi riko da shi riko na gaske, wanda cikinsu akwai ruhban, akwai ruhbanawa shahararru a cikinsu, wanda wannan addini nasu na Almasihu har Ka'aba suka gina masa a garuruwansu, har da Ka'aba suka gina, Ka'aba irin wannan ta Saudiya suka gina a garuruwansu ga wannan addini nasu na kiristanci. Wanda wannan Ka'aba ɗin ita ce al'asha yake ishara zuwa gare ta lokacin da yake yabansu, yake cewa fa ka'batu najrana hatmun alai ki hatta tunafi bi abwabiha, ya ce nazuru yazid wa Abdul masih wa qaisan humu khairu arbabiha.
Yake cewa fa ka'batu Najran hatmun alayki, hatmun alayki. Yake cewa ka'bar Najran wannan ai dole ne a kanki, hatta tunafi bi abwabiha, har sai kin je kin gurfana, taguwar kenan, sai kin gurfana a bakin ƙofofin ka'abar Najran. Yace nazuru Yazida, mu je mu kai wa Yazidu ziyara, wa Abdul Masih da Abdul Masih wanda manya manyan jagororin su ne, wa Qaisan da kuma Qais. Yace humu khairu arbabiha, wanda su ne mafi alkhairin ma'abutanta. Kenan har Ka'aba ma gare su, saboda tsananin riko da wannan, har Ka'aba suka gina mata addinin Kiristanci. To da haka suka haɗu suka yi tawaga, wanda jagoran wannan tawagar shine Al-Aqib, sunansa Al-Aqib. Ya zo tare da mutum 60 tare da shi, mutum 60 a bayansa, wanda asalin sunansa Abdul Masih, wanda Aisha yake ishara a cikin baitinsa, sunansa Abdul Masih, wanda shi ne jagoran wannan tawagar. Sannan tare da shi akwai wanda ake kiransa As-Sayyid, wanda sunansa Al-Aiham, wanda shi ne simal ɗin mutanen. Simal wani mataki ne, sai aka ce simal, abin nan, simal shi ne malja, kamar yanzu inda yan bid'a suke cewa gausi. An gane, yan bid'a suke cewa gausi kenan, duk wata matsala in ta taso wajen gausi ake koma. To su ma suna da wani abin da suke cewa, abin da suke kira da wannan suna. In suka ce simalu shine gausin su, malja din su, makomar su in sun shiga matsala. Sannan kuma shine wato wanda yake jibintar tadabburin wannan runduna da suka shi da yake tsara yadda za a yi rundunar, yadda za a taho, in an zo ga yadda za a ce, ga yadda za a yi, wato shi da yake tadabburin wannan, shi yake kula da yadda za a tsara wannan runduna da aka zo wajen manzon Allah. Dan an zo wajen manzon Allah ne a yi muƙabala ko wani abu irin wannan, shi ne wanda yake zuwa a yi shawara, shi ne kuma wanda yake yafi kowa ra'ayi mai kyau a cikinsu. Da haka in suna buƙatar wani abu na ra'ayi dangance da sha'aninsu suna koma zuwa gare shi. Sannan a cikinsu akwai Abu Harisa bin Alqama al-Bakri, shi ba yana cikin wannan tawagar, wanda shi ne asquf ɗin, wato asquf ɗinsu, wanda yake wa huwa asqufuhum wa sahibu midrasihim wa waliyu dinihim. Shine asquf. Ya ce asquf shine rahib wanda martabansa ta ɗara martabar qissis. Akwai al-qissis, qissis su ma yadda ka ga a wajen abin da ya shafi 'yan ɗariƙu da 'yan sufaye suna da matakai-matakai na waliyantaka. A ce akwai abin nan, a ce akwai abdalu, akwai autadu, akwai nujaba'u, akwai agwasu. To su ma haka suke da mataki-mataki. Yadda kaga su ma suna da wannan sufayen suna da mataki kambe-kambe, akwai kutubi, akwai kutubi, akwai akadabu, akwai wane ne. To su ma suna da irin wannan matakan, suna da ruhubanawa, suna da qissisin, suna da asquf, suna da almutran. To shi asquf martabansa ta fi ta qissisi, amma ba ta kai ta almutran ba. To wannan shine asquf ɗinsu, Abu Harisa bin Alqama al-Bakri, wanda kuma shine wanda yake koyar da littattafai, yake karantar da littattafansu, sannan kuma shi ne dai jagora ta ɓangaren addininsu. Sannan har yanzu cikinsu akwai wani ahu Abi Harisa ɗin, ɗan uwan Abu Harisa, wanda shi asali ba ɗan Najran ba ne, amma yana da wata martaba maɗaukakiya wanda sarakunan Rum suka ɗaukaka shi kuma suka mayar da shi mai kuɗi, saboda yana da wani matsayi a wajensu. Da haka sarakunan Rumawa a wancan lokaci su suka ɗaukaka darajarsa, sannan kuma suka mayar da shi ya zama hamshakin mai kuɗi. To duk wani abu da za a yi to ana shawara da shi, sannan kuma in wani abu da ya kamata a yi irin wannan tafiya, babbar tafiya irin wannan, ana tafiya tare da shi. To wannan dai su ne manya-manya a cikin wannan tafiyar. Suka zo suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya jayayya da su a cikin al'amarin addininsu, a kuma cikin sha'anin allantakar Almasihu, wanda suke allantar da shi suna cewa Annabi Isa Allah ne. Annabi sallallahu alaihi ya tattauna da su akan wannan. Annabi ya tsayar musu da hujjoji, amma duk da haka suka doge akan kafircinsu, suka nuna girman kai, suka kangare. To annabi da ya fahimci abin nasu kangara ne, duk wata hujja da suke buƙata an tsayar musu da ita, Annabi sallallahu alaihi wasallama Sai ya kira su zuwa ga ayi mubahala, ya ce su zo ayi mubahala. Suka yadda za su je gobe su dawo ayi mubahala. Da suka je suka tattauna tsakaninsu, suka gano cewa an yi mubahalan nan fa za su shiga uku. In an yi mubahalan nan, tuna tsinuwa ce za a yi, Allah ya tsine wa mai ƙarya. To kaga duk wanda ya yarda aka yi wannan mubahala tare da annabin Allah, ya san zai tsinu kuwa. Da haka suka yi shawara, wasu suka ba da shawara cewa kar yarda a yi mubahalan nan, tunda mun san mutumin nan gaskiya yake faɗa, mun sani kawai mun kangare ne, da haka kan mu yarda a yi mubahalan nan in dai muna son mu zauna lafiya. Gobe ta yi lokacin mubahala yayi, suka ce ba za su yi mubahalan ba. Da haka suka gudu suka koma garuruwansu. To a lokacin ne sai wato wannan sura ta sauka. Abin da ya fara sauka shine aya sama da aya 80, 80 da wani abu, daga farkon wannan sura har zuwa aya ta 80 da wani abu, kamar yadda Ibn Ishaq, abin nan, Ibn Hisham ya faɗa a cikin siransa daga Ibn Ishaq. Haka Imam al-Wahidi ya ambaci wannan a cikin Asbabun Nuzul, haka Fakhrul Razi ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa. To akwai wanda suke zaton cewa daga cikin malaman sira, akwai wanda suke tsammanin cewa wafdu Najran, wannan tawaga ta Najran sun zo wajen manzon Allah ne a shekara ta 9. In kana karanta sira yawanci haka zaka ga ana cewa sun zo wajen manzon Allah ne a shekara ta 9, wanda wannan wahami ne. Abinda kuma ya ja su zuwa ga wannan wahamin, kamar da Ibn Ashur yake faɗa, shine abin da ya shahara na shekara ta 9 ita ce sanatul wufud, haka ake kiranta sanatul wufud, shekarar al-wufud, wanda tawaga tawaga na kabilu suka yi ta zuwa wajen manzon Allah suna karɓar musulunci. To saboda shekara ta 9 ta shahara da wannan suna, to sai suke tsammanin har da wafdu Najran a wannan shekarar ne ya zo. Shi yasa in kana karanta sirori har da wani tafsiri, wasu tafsirai ma in kana karanta zaka ga sun ce wafdu Najran ya faru ne a shekara ta 9, alhali ba haka ba ne ba. Dan haka abin da malamai dai suka yi ijma'i a kansa cewa suratu Ali Imran tana daga cikin farko farkon surorin da suka fara sauka a Madina. An gane ko? Sannan kuma malamai sun rinjaye da cewa ta sauka ne ta dalilin wafdu Najran ɗin nan, kuma tana cikin surori na farko farko da suka fara sauka a Madina. To wannan abubuwa guda biyu da malamai suka ambata, na farko sun yi ijma'i akan cewa tana daga cikin sura ta farko farko da ta fara sauka a Madina. Sannan na biyu kuma ta sauka ne akan sha'anin wafdu Najran. Wa'in abubuwa guda biyu za su tabbatar da cewa kenan a wafdu Najran ba a shekara ta 9 ba ne suka zo, ba a shekara ta 9 ba ne, sai in sun sake dawowa ne a karo na biyu a shekara ta 9, to wannan wani abu ne daban. Amma wannan zuwan su na farkon wanda har manzo Allah ya nemi su yi muqabala, su yi mubahala da shi, wannan a wato shekara ta 2 ne ko kuma zuwa ko shekara ta 3 kamar da malamai suka ambata. To wannan shi ne sababin saukarta, shi ne sababin nuzul na wannan sura, shine wafdu Najran da suka zo wajen manzon Allah, ga irin abin da ya faru, wanda kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ayi mubahala suka ki, suka koma. Za mu zo kan wannan ayar ta mubahala insha Allah, kuma in mun zo can za mu karanta hadisin ma yanda ya zo, sannan mu yi cikakken bayani akan wannan insha Allah. Wannan suran tana da alaka da suratu al-Baqara, tana da ittisali matuƙa da suratu al-Baqara. Akwai wasu fuskoki na kamantacceniya da wato da kuma muqarana tsakanin surorin guda biyu, suratul Baqara da kuma suratu Ali Imran, wanda wa'annan fuskokin ga su kamar haka. Na farko akwai ambaton mawqifin mutane game da Alqur'ani. Surorin dukan su biyu sun fara da ambaton Alqur'ani, sun fara da ambaton littafin Allah, sannan kuma suka iyakance matsayin mutane. A suratul Baqara an ambaci halin muminai da kuma wanda ba muminai ba, can aka ambaci hudan lil muttaqina zuwa ƙarshen ayoyi 5, sannan aka ambaci innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, aka ambaci halin muminai, aka kuma ambaci halin kafirai a farkon me, a farkon suratul Baqara. To haka ita ma a farkon suratu Ali Imran haka abin ya faru, aka ambaci mawqifin azza'ibina wanda suka karkace, waɗanda suke ta bibiyar mutashabih suna barin muhkam saboda bibiyar fitina da kuma neman tawili. Sannan aka ambaci mawqifin ar-rasikhina fil ilmi, an gane, wanda suka yi imani da muhkam din da mutashabih, Suna masu cewa kullum min inda rabbina. Kaga an ambaci shi ma yanda suratul baqara ta fara da ambatan muminai da kuma kafirai, to haka ita ma suratul Ali Imran ta fara da ambatan wato karkatattu wanda suka kafirce suke bibiyar mutashabih, da kuma muminai wanda suka ce amanna bihi kullum min inda rabbina. Kaga nan akwai kamantacce ne a tsakaninsu. Sannan na biyu, akwai kulla kamantacce ne a tsakanin halittar annabi Adam da halittar annabi Isa. A cikin suratul baqara an ambaci halittar annabi Adam, wa iz qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa, zuwa ƙarshe. Sannan a cikin suratu Ali Imran aka ambaci halittar annabi Isa. Akwai kamantacceniya, annabi Adam an halicce shi ba uwa ba uba, annabi Isa kuma an halicce shi da me? Da uwa babu uba. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama khalaqahu ka masali Adama.
مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Khalaqahu To inna masala Isa inda Allahi, lalle misalin annabi Isa a wajen Allah ka masali Adam, kamar misalin halittar annabi Adam ne. Misalin halittar annabi Isa kamar misalin halittar annabi Adam ne. Shi annabi Adam ba uwa ba uba, shi kuma annabi Isa khalaqahu min turabin, annabi Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Shi kuma annabi Isa aka halicce shi da uwa ba tare da uba ba. Kaga nan ma akwai kamantacce ne tsakanin biyun, wanda kowanne halitta ce da ta saba wa al'ada, kowace halitta ce da ta saba wa al'ada. Abu na uku, akwai jayayya da Ahlul kitabi. A cikin suratul baqara, suratul baqara ta yi dogon bayani game da jayayya da tsayar da hujjoji da bayanin aibin Ahlul kitabi da bayanin na ƙasarsu da tawayarsu da kuma yadda suke warware alkawari. Ma'ana da suratul baqara ta zo da bayani akan abin da ya shafi Ahlul kitabi Yahudawa, ta yi tonan silili a kansu, ta tabbatar da hujjoji masu ƙarfi a kansu da bayanin aibubbukansu da tawaya da suke da ita da kuma warware alƙawalla da suka yi ta yi da sauransu. Kusan tun daga aya ta 40 har zuwa aya ta 123 gaba ɗaya ana ambaton Ahlul kitabi ne, wato Yahudawa. Abinda aka kwashe aya 83 ba tare da an yanke ba aka yi ta bayani akan Yahudawa a cikin suratul baqara. Aka yi ta bayani, ana musu tonan silili, ana bayanin aibubukansu, ana bayanin haɗarinsu, ana tona asirinsu da yadda suke saba alkawari. To amma da aka zo suratu Ali Imran, shi ma kuma sai aka share ayoyi masu yawa ana bayani su kuma akan Ahlul kitabi na biyu, wanda su ne nasara. Ita sai ta mai da hankali akan ambaton me? Akan ambaton nasara, saboda su sun biyo bayan Yahudawa ne. Haka tun daga farkon sura aka fara da magana akan su, ko kuma sai da aka yi shimfiɗa ta aya 33 a cikin suratu Ali Imran. Aya 33 aka yi shimfiɗa a cikin suratu Ali Imran, har sai da aka zo faɗin Allah ta'ala inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Daga nan aka fara magana akan Ahlul kitabi nasara, har sai da aka je aya ta 120. Sai da aka zo aya ta 121, wa iz gadawta min ahlika, lokacin ne aka shiga bayani akan yaƙe-yaƙe da sauransu. To kaga su ma an share ayoyi masu yawa, kusan aya 84 ko kuma aya, wato aya ko sama 84, tunda wasu sun Imam al-Wahidi yana cewa har zuwa aya tun daga farkon suratu Ali Imran har zuwa aya ta 84 ana magana ne akan nasara Ahlul kitabi. Amma kuma in ka wuce aya ta 84 kuma zaka ga an ci gaba da bayani akan su har zuwa aya ta 120, duk akan su ake magana. To kaga wannan ta yi magana akan ya Ahlul kitabi Yahudawa, wanda rabin suratul baqara galibi zaka wajen aya 83 akan wannan ya tafi. To ita ma haka suratu Ali Imran zaka ga rabin ta gaba ɗaya ya tafi akan ambaton Ahlul kitabi na biyu wanda su ne nasara. Kaga nan ma akwai kamantacceniya. Sannan abu na huɗu, akwai koyar da sigar addu'a a ƙarshe-ƙarshen suratul baqara. Sai aka koyar da mutane yin addu'ar da ta dace, addu'ar da ta dace da farawa farkon addini. Idan muka kalli suratul baqara za mu ga ta bai da hankali wajen bayani da kuma koyar da addu'a wadda ta dace da wato abin da ya shafi sauƙi na addinin musulunci.
Da kuma khasa'is na addinin musulunci, da kuma ƙarancin takalif da addinin musulunci, da kuma yadda addinin musulunci yake tunkuɗe kunci da damuwa daga kan mabiyansa, da kuma umarni da riko da abin da yake shine mafi sauƙi, da kuma abin da ya shafi rangwame. Aka zo da bayani akan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Amma idan ka koma suratu Ali Imran, ita ma sai kaga ta zo da bayani akan addu'a bi tasbiti ala din, ko yadda addu'a game da tabbatuwa akan addini, da kuma karɓar da'awa ta imani daga Allah da manzansa, da kuma ƙoƙarin neman lada, neman sakamakon lahira. Allah ya ambaci inda suke cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar, ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
وكفر عنا سيئاتنا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Kaga wannan ma akwai kamantacce ne a tsakanin waccan addu'ar da aka rufe suratul baqara da ita da kuma wannan addu'ar da aka rufe suratul ali Imran da ita. Ita ma wannan ta zo ne a ƙarshe ƙarshen suratul ali Imran. Sannan kamantacce ne ta biyar, akwai tabbatar da falaha ga masu imani, wanda da shi aka rufe suratul ali Imran, aka ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, wanda kuma da shi aka buɗe suratul baqara, aka ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Da akwai dangantaka mai ƙarfin gaske a tsakanin suratul baqara da kuma suratul ali Imran. Tana da falala ita wannan sura wanda Annabi sallallahu alaihi ya ambata. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Annawas bin Sam'an, yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta yawm al-qiyamati bil qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, taqdumuhu suratul baqarati wa ali Imran. Yace za a zo da alqur'ani, yaji manzon Allah, yu'ta yawm al-qiyamati bil qur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi. Za a zo da alqur'ani a ranar gobe kiyama da ma'abutan alqur'ani. Su wane ne ma'abutan alqur'ani? Wanda suke yin aiki da shi, ba wanda suke karanta shi ba kawai haka ba tare da aiki ba. To za a zo da su, taqdumuhu suratul baqara, wanda suratul baqara ita ce gaba suna binta, wa ali Imran da kuma suratul ali Imran. Haka wannan falala ce ta wannan sura. Sannan Imam Muslim din da ya sake fitar da wani hadisi daga Abi Umama al-Bahili, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Yake cewa ku karanta alqur'ani domin alqur'ani zai zo a ranar alkiyama yana mai ceto ga ma'abutansa. Yace kuma iqra'uz zahrawain al-baqarata wa surat ali Imran, ku karanta masu hasken nan guda biyu, suratul baqara da kuma suratul ali Imran, fa innahuma ya'tiyani yawm al-qiyamati ka'annahuma ghamamatani aw ka'annahuma ghayayatani aw ka'annahuma firqani min tayrin sawaf yuhajjani an ashabihima. Yake cewa ku karanta masu hasken nan guda biyu, suratul baqara da kuma suratul ali Imran, domin su biyun za su zo a ranar gobe kiyama, fa ka'annahuma ghamamatani, kace su wani giragizai ne guda biyu, suratul qiyama da suratul al-baqara da suratul ali Imran za su zo a ranar gobe kiyama kamar giragizai guda biyu. Yace au ka'annahuma ghayayatani, ghayayatani shine kullu shay'in adalla al-insan fawqa ra'sihi, duk abin da mutum ya masa rumfa a sama kamar girgije kenan, za su zo a matsayin wasu giragizai guda biyu. Au ka annahuma firqan min tayrin sawaf, ko kuma za su zo kamar wata tawaga biyu na tsuntsaye wanda za su zo buɗe da fuka-fukansu, shine sawaf. To hajjani an ashabihima, su biyan za su zo suna kafa hujja suna jayayya, kamar ne zo a wani hadisi tujadilani, Suna jayayya game da ma'abutansu, ma'ana suna yi musu lauya, suna musu aboka, suna ƙoƙarin kare ma'abutansu tsakanin suratul baqara da kuma suratu Ali Imran. Manzo Allah ya ce iqra'u suratul baqara, iqra'u suratul baqara, ku karanta suratul baqara, fa inna akhzaha barakatun wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-batala. Yake ku karanta suratul baqara domin ruko da ita albarka ne, barin ta kuma hasara ne, tabewa ne. Sannan masihirta ba sa iyawa da wanda yake karatun suratul baqara. To kaga wannan hadisin shi ma yana ambatan falalar wannan sura, suratu Ali Imran tare da suratul baqara. An kira suratu Ali Imran da suratul baqara da az-zahrawaini domin su haske ne guda biyu wanda suke shiryar da mai su zuwa ga gaskiya. Haka Qurtubi ya ambata, ya ce li'annahuma an-nayratani al-hadiyatani qari'ihima lil haqqi, haske ne guda biyu da suke shiryar da mai karanta su zuwa ga gaskiya, bima fihima min anwar, saboda abin da yake cikin su na haske, ma'ana ma'anoni da suke shiryar da mutum. Ko kuma abu na biyu, auli ma yatarattabu ala qari'ihima min an-nuri tami yawm al-qiyamah, ko kuma saboda abin da zai rattabu akan mai karanta su na cikakken haske a ranar gobe kiyama. Mai karanta suratul baqara da Ali Imran zai samu cikakken haske a ranar gobe kiyama. Aw li annahuma ishtaraka fi ma tadammanahu ismullahi al-a'zam, ko kuma saboda su biyun sun yi tarayya a cikin abin da suka kunsa na ismullahi al-azam, su biyun. Abu Dawud ya fitar da hadisi da Ibn Majah da wasu malaman hadisi daga Asma binti Yazid, tana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi na cewa inna ismullahi al-azam fi hatayn al-ayatayn, sunan Allah mafi girma ismul azam suna cikin wa'annan ayoyin guda biyu, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim a suratul baqara, wallati fi ali Imran, da ayar da ta zo a suratul ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadisi ne kuma hasan. To mai yiwa shi yasa aka wato kira ta da wa'annan sunaye, aka kira su da wa'annan sunaye az-zahrawaini, saboda wannan matsayin da suke da shi. Kafin mu shiga maudu'in da suran take karantarwa, suran tana karantar da wasu maudu'ai guda biyu masu muhimmanci. Tana daga cikin sura madaniya guda bakwai ko surori guda bakwai mafi tsawo a Qur'ani. Sannan kuma suran tana kunshe da wasu rukunai guda biyu mafiya muhimmanci a cikin addini. Na farko rukunul aqida, rukuni na aqida, da kuma tsayar da dalilai da hujjoji wajen nuna kadaitantakar Ubangiji. Sannan tana kunshe da rukuni na biyu shine at-tashri', wato rukuni na shar'antawa, musamman ma abin da yake da alaka da wato jihadi da yaƙi-yaƙi. Tana kunshe da, tana bayani wato abin da shafi fiqhun jihadi, ɓangaren abin da ya shafi shar'antawa, shar'anta jihadi, da bayani akan abin da ya shafi al-maghazi wal jihad fi sabilillah. Na farkon za mu samu suran, wato rukuni na farko kenan, janibin aqida. Za mu samu suran ta zo da ayoyi masu daraja, ayoyi masu yawa, wato da suke tabbatar da hadaniyar Ubangiji, da suke tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke tabbatar da gaskiyar alqur'ani, da kuma raddi ga shubuhohin da Ahlul kitabi suke yadawa game da alqur'ani, game da musulunci, game da alqur'ani, game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana yin raddi akan waɗannan shubuhohin. Idan mun kalli suratul baqara, ta mai da hankali game da abin da ya shafi zumura ta farko na Ahlul kitabi, wanda su ne Yahudawa. Suratul baqara ta bayyana hakikaninsu, ta kuma kuranye wa mutane niyoyinsu da abin da suka ɓoye a cikin zukatansu. Duk suratul baqara ta tona asirinsu, ta nuna mummunan halinsu. To ita kuma suratu Ali Imran, ita kuma sai ta yi bayani akan zumra ta biyu na Ahlul kitabi, wanda su ne nasara, waɗanda suka yi jayayya game da sha'anin annabi Isa, suka yi da'awar allantakarsa, suka ce shi ma Allah ne, suka ƙaryata risala ta manzan Allah, suka yi inkarin alkur'ani. To suratu Ali Imran sai ta zo tana raddi akan wa'annan shubuhohi nasu, tana mayar musu da martani. Da haka ta ƙunshi bayani akan nasara. Ita suratu Ali Imran kusan rabin surar gaba ɗaya ya ƙunshi bayani ne akan abin da ya shafi nasara, kuma an yi ta magana akan su, ana mayar musu da martani, ana musu raddi akan shubuhohi da suke ta yadawa da hujjoji masu ƙarfi, musamman abin da yake da alaka da sha'anin na Maryam da kuma Annabi Isa.
A cikin bayanin da aka yi ta yi na raddi ga su nasara, to kuma duk da haka ana hannunka mai sanda zuwa ga su kansu Yahudawa, dan kar a manta da sha'aninsu. Ana raddi akan nasara, amma kuma duk da haka ana samun wasu isharori da wani raddi mai karya gadon baya ga su kansu Yahudawa. Aka yi ta isharori zuwa gare su, ana kuma kwankwasar kawunansu, ana tsoratar da musulmi game da kaidinsu da kuma mugun kullinsu. Daka hatta a cikin bayanin da ake yi na raddi ga su nasara da tona asirinsu da tsayar musu da hujja, to su kansu Yahudawa akan shigo da bayani akan su, ana bayani akan makirce-makircensu da kuma kaidinsu da mugun kullinsu. Wannan ɓangaren abin da ya shafi janibin aqida kenan. Bangaren abin da ya shafi janibi na at-tashri', ɓangaren shari'a kuwa, zaka ga suran ta ƙunshi wani sashi na hukunce-hukuncen shari'a, kamar farlancin aikin haji, kamar abin da ya shafi jihadi, kamar al'amurra na riba da hukunce-hukuncen mai hana zakka. Bayan wannan kuma zaka samu suran ta ɗauki bayani mai tsawo game da abin da ya shafi yaƙe-yaƙe, musamman yaƙin Badar da yaƙin Uhud, da kuma darasin da muminai suka ɗauka a cikin waɗannan yaƙe-yaƙe. Darasin da musulmi suka ɗauka a yaƙin Badar, sun ci nasara, a yaƙin Uhud kuma aka ci nasara a kansu, aka karya su. Me ya janyo aka karya su a yaƙin Uhud? Ta dalilin saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi ta jin miyagun maganganu daga kafirai da munafikai, da zagi da maganganu, baƙaƙen maganganu, suka yi ta ji da bakunan Yahudawa, suka yi ta jin irin waɗannan baƙaƙen maganganun daga bakunan mushrikai da kuma munafikai. Allah subhanahu wataala ya shiryar da su zuwa ga hikimar da ta sa aka laƙana musu wannan darasin, hikimar da ta sa Allah subhanahu wataala ya karantar da su wannan darasin, aka gaya musu hikimar wannan, hikimar yin haka dan a tsarkake wato a tsarkake gurɓatattu daga cikin sahun musulmi. An yi hakan ne Allah ya bayar da dama aka ci nasara akan musulmi, dan a bai a tona asirin munafikai daga cikinsu, a tsabtace muminai daga waɗanda ba su ba, dan in ana tafiya a haka gayyar yuyuyu ba a iya gane na kirki da wanda ba na kirki ba, sai an zo jarrabawa. Ma'ana in aka tafi gaba ɗaya haka ɗungume da na kirki da wanda ba na kirkin ba a cakule a haka, to ba za a iya gane wanne ne na kirkin ba, wanne ne ba na kirkin ba, sai jarrabawa ta zo. Sai lokacin da jarrabawa ta zo, lokacin ne ake gane na kirki a gane wanda ba na kirki ba. Shi yasa Allah ya aiko wannan jarrabawa. Shi yasa a cikin sura yake cewa liyabtali Allahu ma fi sudurikum wa liyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Domin Allah ya jarraba abin da yake cikin zukatanku ya kuma tsabtace abin da yake cikin zukatanku. Allah ya jarrabi abin da yake cikin kirazanku, sannan a tsarkake abin da yake cikin zukatanku. Ce wallahu alimun bi zati sudur, shi kuma Allah masani ne game da abubuwan da suke cikin zukata. Sannan a wani gurin ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Allah ba zai bar mu'minai akan abin da ku kuke kai ba na da'awar imani. Kowa ya ce ai ni ma musulmi ne, ai ni ma musulmi ne. Allah ya ce har sai ya bambance al-khabisa min at-tayyib, sai an tantance al-khabis wato gurbatattu daga na kirki, sai an tantance tsakaninsu. To shi yasa aka aiko irin waɗannan jarabobin na jihadi da cin nasara akan musulmi a wasu lokuta da sauransu, dan a yi tankaɗe da rairaya. Wannan shine hikimar da ta sa aka yi waɗannan abubuwa na bayar da dama a ci nasara akan musulmi. Amma an san cewa al'aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu takawa ne. Kamar yadda ayar wato suran ta yi bayani gaba da wato su kansu munafikan, ta ƙunshi bayani akan munafikai bit tafsil da matsayinsu wajen dan ƙofar da muminai. Aka yi bayani akan munafikai da irin yadda suke ta ƙoƙarin dan ƙofar da muminai suna mayar da su baya. Aka tona asirin munafikai, aka yi bayani irin yadda suke ta kai kawo don su ga sun rusa musulmi, don su ga sun rusa musulunci, su ma aka tona asirinsu. Sannan suran ta rufe gaba da umarni da yin tunani da tadabburi a cikin malakutus samawati wal ard, da abin da yake ciki, abin da yake cikin halittar samai da kasai na halitta na ban mamaki da wasu sirrurruka wanda suke nuni zuwa ga samuwar alhaliki alkhaliq alhakim, wanda wa'annan abubuwan ban mamakin da wa'annan sirrurrukan Suna wato bayani, suna nuni zuwa ga samuwar wani mahalicci wanda yake mai hikima. Sannan suran ta zo ta rufe da abin da ya dace da janibin guda biyu duka, janibin aqida da janibin shari'a. Suran ta rufe da abin da ya ƙunshi janibin duka biyu. Na farko, ta nemi a yi tunani, a yi tadabburi game da halittar samai da kasai da abin da yake cikinsu na sururruka, wanda wannan janibin yana tabbatar da aƙida ne. Wannan ne zai sa ka gaskata Ubangiji, aƙidan ka ta tabbata. Sannan a ƙarshen kuma aka yi wasiya game da yin haƙuri akan jihadi da kuma ribaɗi fi sabilillah, domin mutum ya samu cikakkiyar falaha. Sai da aƙida ne sannan kuma da aiki ake samun falaha. Sai ka samu aƙida mai kyau, sannan kuma ka yi aiki da shari'an da Allah ya shar'anta maka lokacin da mutum yake samun rabauta. Shi yasa surar ta rufe da ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya kuma su imani, ku yi haƙuri, ku yi dauriya, ku yi ribaɗi, kuma ku kiyaye dokokin Allah domin ku rabauta. To wannan shine abin da suran take karantarwa, mawdu'ai guda biyu masu muhimmanci, wanda su ne janibin aqida da kuma janibin shar'antawa. Allah subhanahu wataala ya ce alif lam mim, alif lam mim, wanda wannan haruffa ne, ana kiransu huruful muqatta'a, ko ka kira su huruful mabani, ko ka kira su huruful hijaiyya, duk ana kiransu da wa'annan sunayen. Suratu Ali Imran an buɗe ta da wa'annan haruffa, an buɗe ta da wani sashi na hurufut tahajji, wanda su ne alif lam mim, wanda surorin da aka buɗe da irin wa'annan haruffan adadin su ya kusa kai sura 29. Kun ba dan komai ba, dan ayi tahaddi ga Larabawa cewa su zo da wani abu da misalin irin wannan Alkur'ani. Matukar wannan Alkur'ani da suke ƙaryatawa an wato ainihin samar da shi ne da harshen Larabci, Allah subhanahu wataala ya saukar da shi, ya saukar da shi ne. Matukar wannan Alkur'anin Allah ya saukar da shi, ku kiyaye kalmar farko da na yi amfani da ita, an samar da shi, kun gane kuskure ne, an saukar da shi. Yawa, matuƙar wannan Alkur'anin an saukar da shi ne da harshen Larabci, sannan an saukar da shi da haruffan da su Larabawan suke magana da su, suke harhaɗa kalmomi da su, kuma suka zo suna ƙaryata shi. To in ku har abin haka ne, to su ma su ɗauko wa'annan haruffan su ma su yi nasu, ƙirƙiri nasu Alƙur'anin mana. In har sun ci annabi ne ya ƙirƙire shi, su ma su ɗauko wa'annan haruffan su ƙirƙiri irin nasu, ko da sura guda ɗaya ce su ƙirƙira. Kenan a yanda ya kasance manufa ta farko ta saukar da wannan sura shine qadiyya ta jayayya da nasaran Najran lokacin da suka zo Madina, dan ayi bayanin fifikon musulunci akan addinin nasaranci. To sai Allah ya buɗe suran da wa'annan harufa, harufa na tahajji, dan ayi ramzi, dan ayi ishara zuwa ga wato ainihin gajiyar da su Larabawa wanda suke ƙaryata wannan Alkur'ani. Domin yawa yawan masu ƙaryata Alkur'anin su ne mushrikan Larabawa, sannan kuma da su nasara ɗin na Larabawa, don su ma nasara ɗin galibin su Larabawa ne. Yahudawa su ba Larabawa ba ne, suna dai cikin garin Larabawa, kuma suna magana da harshen Larabci, amma su ba Larabawa ba ne. Shi yasa ba a lissafa su a cikin ma'abuta harshen Larabci su Yahudawa. Shi yasa ba a samu ma masu balaga da fasaha na Larabci a cikin Yahudawa ba, sai ‘yan kaɗan irin su as-Samaw'al, irin su Samaw'al su ne aka ɗan samu suna da fasaha wajen harshen Larabci. Amma da galibin masu ƙaryata Alƙur'ani su ne mushrikan Larabawa da kuma nasaran Larabawa, su suke ƙaryatawa. To sai aka saukar da Alƙur'ani da wa'annan haruffa na Larabci, kenan ana ƙalubalantar su cewa su ɗauko wa'annan haruffan su ma su yi su ƙirƙiri irin wannan Alƙur'ani. Kenan ita wannan surar da abin da zai biyo bayanta tun daga wannan ayar, abin da zai biyo baya har zuwa faɗin Allah ta'ala inna Allah astafa Adama wa Nuhan, shimfiɗa ce ake yi na sababin na abin da zai zo na dalilin saukar sura. Sannan kuma an yi bara'atul istihlal, shine kyawa wato a fara abu da kyau, a yi abu shimfiɗa mai kyau kafin a zo da bayanin abin da ake so a zo da shi. Shi yasa aka fara da bayanai na wajen aya 23 ana shimfiɗa kafin a shiga cikin bayanin da ake so a zo da shi, wanda shine raddi ga su nasaran Najran. Wa'annan harufa guda uku, alif, lam, mim, za mu zo da ƙarin bayani a kansu idan muka zo darasi mai zuwa. Duk da mun yi magana a kansu a suratul Baqara, a nan ba za mu tsawaita ba, amma za mu zo da wani ɗan ƙarin bayani a kai Sannan mu shiga cikin karatun surar insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuma kurakurai da aka samu Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.